Ka sha wannan ruwa, za ka ƙona aljani kuma za ka lalata duk wani sihiri da aka ma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Aikin na da sauƙi kuma yana da matuƙar tasiri wajen ƙona aljani da lalata sihiri. Idan yana jikinka, nan da nan ya fita, ka samu lafiya da yardan Allah. Ga waɗanda suke da fama da cututtuka da yake da alaƙa da sihiri, da ko an tura musu wani aljani yana shiga cikin jikinsu yana cutar da su, to ga abubuwa da za su yi amfani da shi wannan aljanin ya fita nan da nan ya bar jikinsu. Da farko za su samu ruwa a cikin kofi, wannan ruwan sai su kusanto da shi kusa da bakinsu, sai su karanta wa'innan ayoyin. Idan suka karanta wannan ayoyin suka sha wannan ruwan, nan take suna shan ruwan nan aljani zai ji kaman an zuba mai garwashin wuta, zai ji kaman ana ƙone shi, ya fita jikin mara lafiya a samu lafiya. Don haka sai ka yi ta maimaitawa da safe da rana da yamma ga duk wanda yake fama da cututtuka da ke da alaƙa da aljani ko iska ko sihiri, da izinin Allah za a warke. Aya na farko da za a tofa shi ne wannan ayan da take cikin Suratul Baƙara, aya ta 262, daga inda Allah Ta'ala yake cewa: "Ayuwaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli samarati wa asabahu kibaru wa lahu zurriyatun du'afa'u fa asabaha i'sarun fihi naru fataraqat kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun." Wannan ita ce aya ta farko da za a tofa ƙafa bakwai. Bayan an tofa wannan, za a tofa Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai. Sai a karanta wannan aya: "Qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimin." Wannan aya tana cikin Suratul Yunus, aya ta 81 zuwa 82. Wa'innan ayoyi su za a tofa a cikin ruwa a riƙa sha. A tofa da safe a sha, a tofa da rana a sha, a tofa da daddare a sha. Idan dai laluran da mutum ke fama da shi yana da alaƙa da iska ko aljani ko an mai sihiri ko sammu, nan da nan zai narke kuma zai samu lafiya. Amma dole idan za ka yi, za ka yi da itiƙadi cewa Alƙur'ani waraka ne, kuma za ka yi da cewa Allah Ta'ala shi ke ba da lafiya. Kuma ka dage, ka nanata, ka yi ta yi. Da izinin Allah, in dai lalura ne na iska ko na jin, ka samu lafiya. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing domin al'umma su amfana. Za ku ji kwana biyu ba mu yi bidiyo ba, wannan ya faru ne saboda ayyuka, amma yanzu insha Allah mun fara samun sauƙin lamura, za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya karɓi ibadunmu, ya karɓi azuminmu, ya gafarta mana laifukanmu, ya sanya mu cikin wa'inda za su samu ceton manzon Allah gobe kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.